Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha Humaira. Babi na 8. Take tambayar ta ina yaya Aisha. Khadija ta nuna mata Aisha ta ce ga ta nan, baki ga muna kama ba. Maryam ta juya ta kalli Aisha sannan ta ce da Khadija, ba na son wasa, ke ma kin sani. Dan Allah ki kai ni gurinta, ni yau gurinta na zo ba gurinki ba. Khadija ta yi dariya ta ce ke wallahi ita ce. Still Maryam bata yarda ba sai da ta tambayi Goggo ta tabbatar mata. Aisha kam dariya kawai take yi. Maryam ta ce wallahi na ɗauka ta fi haka girma, shi yasa ban yarda ba. Amma dai ita Aisha ta fahimci me Maryam ɗin take nufi. Ta raina kyanta shi yasa bata gane ta ba. Ta ɗauka ta fi haka kyau da haɗuwa. Ranar a gidan Maryam ta wuni har dare. Aisha ta iya ƙoƙarinta gurin faranta mata, ita ma kuma ba laifi ta kula Aisha. Amma dai Khadija ce tata. Da daddare Kamar ya zo ɗaukar Maryam, amma sai da ya fara kiran Aisha suka gama hirarsu sannan ya ce ta turo Maryam su tafi. Maryam ɗin ce ta fara yin gaba ta tafi ɗakin soro gurin Kamal. Aisha kuma da Khadija suka tsaya haɗa mata snacks ɗin da Aisha ta yi mata. Khadija ce a farko, Aisha tana bayanta. A daidai ƙofar ɗakin suka jiyo maganganun su Maryam. Khadija ta saka hannu ta tara bakin ƙofar yadda Aisha ba za ta shiga ba. Maryam tana cewa ni dai wannan Aishar taka wallahi jinta yafi ganinta. Ni dai kam gaskiya bata yi min ba. Yanzu yaya duk 'yan matanka akan ta zaka ƙare? Ya ce eh, akan ta zan ƙare ɗin, ina ruwanki? In bata yi miki ba ni ta yi min, babu abin da nake nema daɗi ko rage a tare da ita. Komai nata ya yi min. Ta ce taɓɗi, amma wannan abin mamaki da yawa yake. To ni wallahi in bikin ku ya tashi ba zan gayyaci ƙawaye na ba. Haka kawai duk haɗuwarka kuma sai in nuna ta in ce ita ce matarka, ina laifin Khadija? Ni da Khadija zaka aura da sai na fi jin daɗi wallahi. Ya ce Aisha nake so ba Khadija ba, Aisha zan aura ba Khadija ba. In ba kya son ta kar ki shiga gidana in an yi bikin. Bature ya ce, "Beauty is in the eyes of the beholder." In kana son abu komai muninsa, kai a idon ka kyakkyawa kake ganin sa. Haka zalika in baka son abu komai kyan sa idon ka mummuna ne. Ni ban taɓa ganin munin Aisha ba kuma ba zan gani ba. So get over it. Khadija ta cire hannunta daga ƙofar ta kalli Aisha tana murmushi ta ce a hankali, "He really loves you, sister." Wani irin daɗi Aisha ta ji yana ratsa zuciyarta. Sam bata ji haushin maganar Maryam ba saboda ta saba da jin maganganu na kushe halittar ta a wajen mutane. Ji ta bata damu da duk abin da Maryam ta faɗa ba, bata damu da duk abin da kowa ma zai faɗa akan ta ko halittar ta ba. Kamal loves her and that is enough for her. Wani irin son Kamal ta ji yana ƙara ratsa zuciyarta. Ya yi mata komai, ya gama mata komai, kamar yadda ya ce shi za ta aura ba 'yan uwansa ba, da shi za ta zauna ba da 'yan uwansa ba. Tsakaninta da 'yan uwansa girmamawa ce da mutunta juna. Har Maryam za ta ci gaba da magana ta ji sallamar su. A take ta hiɗiye maganar ta suka shigo dukkaninsu fuskar su da murmushi suka zauna. Aka ci gaba da hira. A nan Aisha ta fahimci cewa Maryam ba wai wulaƙanci ne da ita ba, ba a yi mata tarbiyyar wulaƙanta mutane ba. Abin da suka ji ta faɗa ra'ayinta ne take faɗa wa ɗan uwanta. Dan haka nan take Aisha ta cire komai daga ranta suka ci gaba da hirarsu har suka tafi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Aisha ta gama level 1 ɗinta. A lokacin ne shi kuma Kamal da Nura suka zana final exam ɗinsu. Nura har gida ya zo ya yi wa Aisha sallama zai koma Yola. Tare suka zo da Kamal, sai Aisha ta ji babu daɗi saboda Nura shine komai nata. Duk da dai yanzu tana ɗan shiga mutane a makaranta, Kamal ne yake tsokanar ta. To ko za ki bi shi ne ku tafi tare? Na ga kin wani ɓata rai kamar za ki yi kuka. Nura ya ce kin ga shi kenan in kika bi ni sai dai kawai in an ɗaura aure a biyo ki da angonki. Ta rufe fuska. Kamal ya ce taɓi, an gaya maka in ta bi ka ni kuma zama zan yi? Ai ƙafa ta ƙafarta. Duk inda ta tafi sai na bi ta, don waɗannan kwanakin da suka rage ji nake kamar in jawo su kawai a yi a gama. Suna ta abin su, Aisha kam ta yi shiru tana jin su. Sai daga baya ta ce da Nura, amma dai za ka dawo in lokacin ya yi ko? Ya yi murmushi ya ce in lokacin me ya yi? Ta sunkuyar da kanta ya ce ki faɗa mana da bakin ki in ji. Kamal ya ce kai kar ka takura mata mana, ai ka san lokacin me take nufi. Ni ba na so in ga ana yi wa kowa wannan kunyar sai ni. Nura ya ce Allah sarki, ni ma nawa lokacin zai zo ne. Ya juya gurin Aisha ya ce a'a, zan so a ce da ni za a yi komai, zan so a ce har sai na kawo miki Kamal ɗakin ki da na danƙa miki amanar shi, amma hakan ba zai samu ba. Na samu scholarship zuwa Malaysia, nan da sati 2 insha Allah zan tafi, a can zan yi masters ɗina. Kafin in dawo kuma ina jin sai dai in zo ganin baby ko babies ma. Nan take Aisha ta fara Don ita kam a gurin Nura take samun comfort. Shi kaɗai take iya zama da shi ta gaya masa matsalarta, shi kaɗai ya san sirrikanta waɗanda ko shi kansa Kamal bai sani ba. Nan suka zauna daga Nura har Kamal ɗin suna rarrashinta, har sai da ta daina kukan ta koma dariya. Suna cikin haka Khadija ta shigo. Kallo ɗaya ta yi wa Nura ta ji ba za ta iya zama a gurin ba. Ita dai Allah bai haɗa jininta da wannan Nuran ba, shi ma kuma haka. Ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Yaya Kamal, in za ka tafi zan bi ka, zan karɓo saƙo a gurin Maryam." Kamal ya nuna mata kujera ya ce, "Shigo ki zauna mana." Ta kalli Nura ta ce, "Sauri nake, anguwa za ni kafin ka gama." Nura ya kalli kayan jikinta kawai ya ɗauke kai. Ta juya da sauri ta fice. Aisha sam ba ta jin daɗin shigar da Khadija take yi, musamman in Kamal ya zo. Kuma gashi ta mayar da zuwa gurin su in suna tare da Kamal al'adarta. Yau ma ta san ganin Nura ne ya hana ta zama. Ita kuma tana tsoron yi mata magana kar cibi ya zama ƙari. Dan ta samu kwana biyun nan sun shirya suna kwana tare, su ci abinci tare, su yi komai tare. Kuma sosai yanzu Khadija ta rage yawo, ta rage samari, yawanci yawon ta gidan su Kamal ne gurin Maryam. Don haka Aisha ita ma lallaɓa ta take yi don ta ɗore a haka. Satin su Aisha ɗaya da hutu, Anty Bilki ta kira Abba a waya ta ce ya tura ta ta tafi wurinta kafin lokacin bikin, wanda sati 3 ne ya rage yanzu. Babu musu Abba ya bata kuɗin mota ya ce ta tafi. Lokacin da ta kira Kamal ta gaya masa, har da fushi wai shi baya so ta tafi ta bar shi. Ta ce, "To ai za mu rinƙa waya ko, kuma Kano ai ba nisa ne da ita ba, duk sanda kake so za ka iya zuwa ka gani." Ya ce, "Amma ba zan rinƙa ganin ki duk sanda nake so ba, dan ni yanzu in son samu ne na fi son kullum in rinƙa ganin ki. Da Abba ma zai bayar ni da a nan gidan zan dawo in rinƙa kwana." A ranta ta ce, "Kamal ho, shi dai baya gajiya da nuna mata soyayya." Shi yasa kullum ita ma take ƙara jin son sa a duk wani sashi na jikinta. Kamal ne ya ce zai kai ta Kanon da kansa, don haka ta gaya wa Abba, bai hana ba, ya ce Allah ya kiyaye hanya. Khadija tana jin haka ta ce za ta bi su. Abba ya ce, "Me za ki ke kuma a Kano in banda neman magana?" Ta ce, "Abba, wallahi akwai abubuwan da zan yi da yawa. Dama ina son in tambaye ka, na san ba za ka bar ni ba, shi yasa na haƙura. Amma yanzu tun daga motar gida za ta je ta dawo, don Allah ka bar ni in je." Yadda ta maraice masa ya saka ya kasa hana ta. Kuma yana ganin babu wani aibu a barin nata, don haka kawai ya ce ya bar ta. Wajen 12 Kamal ya zo ɗaukar su, dama sun gama shirya, don haka suka fita. Suna fita ya zo ya karɓi kayan hannun Aisha ya je yana saka mata a boot. Khadija ta shagwaɓa murya ta ce, "Allah sarki, ni ana nuna min wariya saboda ni ba amarya ba ce ba." Ya dawo gurinta yana dariya ya ce, "In Aisha tana gabana komai bana ganin sa sosai. If you ask me, ni ban ma san kin zo gurin nan ba, ballantana in ga kayan hannunki." Ta turo baki ta tafi za ta buɗe gaban motar, ya tare ta ya ce, "A'a, wannan ai na matata ce." Aisha murmushi kawai take tana jin daɗin diramar Kamal da Khadija. Ta ƙarasa ya buɗe mata gaba ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga shi ma. Khadija kuma ta shiga baya suka tafi. Tunda suka tafi a hanya Kamal yake tsara Aisha irin yadda rayuwar aurensu za ta kasance da yadda za su yi tarbiyyar 'ya'yansu. Biden ita kuma ta gama karatunta ta zama likitar da take buri, shi kuma ya zama great businessman. Sannan za su tashi daga gidan Yakumba su gina nasu gidan ƙato saboda 'ya'ya da yawa yake so su haifa. Irin perfect life ɗin nan. Aisha sai dariya take yi, ta manta yaushe rabon da ta yi dariya irin haka. Suna cikin abinsu Khadija ta yi gyaran murya ta ce, "I'm still here, na ga alamar kun manta ina nan." Kamal ya ce, "Ai ni na ma manta kina cikin motar ma. Just remain silent, kar ki yi interrupting abin da bai shafe ki ba." Har suka isa Kano suna zuba soyayyar su, don yau ce kusan rana ta farko da Aisha ta saki jiki suka yi magana sosai da Kamal. Ba su ƙarasa gida ba sai da ya biya da su supermarket suka siya wa anti kayan tsaraba. Khadija an gabata har da ɗaukar kayan kwalliya duk da hararta da Aisha take yi. A gidan anti an karɓe su sosai, aka kawo wa Kamal abinci da lemu ya ci ya yi sallah. Sannan suka kuma zama hira da Aisha yayin da Khadija kuma ta shiga gari runs ɗinta. Lokacin Hafiz ya zo shi ma suka gaisa da Kamal, sai da Aisha ta kira Khadija sannan ta dawo. Anti tana ta yi mata faɗa, ta ci abinci da sauri ta yi sallah sannan suka tafi. Sanda za su tafi sai Aisha ta ji babu daɗi, ba wai rabuwa da su ba ne ba, ganin su da ta yi a tare. She can't help but feel kishi a ranta. Duk kuwa da ta san tana da tabbas cewa Kamal nata ne. A haka dai ta ɗaga musu hannu suka tafi. Tun a ranar anti ta saka ta a gaba ta ce, "To ni yanzu ta ya zan fahimci me kike ciki da wannan uban hijabin? Ke ko zafi ma ba kya ji?" Aisha ta yi murmushi ta ƙara jan hijab ɗinta jikinta. Anti ta ce, "Aikin kenan, in an yi magana ki sunkuyar da kai ko kuma ki yi dariya. Gidan aure dai za ki je, kuma yaron nan na ga alamar ɗan dangi ne, dan na ji an ce a gidan ƙanwar mahaifinsa za ku zauna. Kuma babban gida ne, don haka dole ki koyi mu'amala da mutane, don ba kawo wa baƙi abinci da ruwa shine zai sa ki ja su a jikinki ba. Shi ma yana ciki, amma ki saki jikinki da su ku yi magana sosai, shine zai ƙara jawo miki su. Dan mutane da yawa ba za su zo Gidanki ki yi musu shiru kina kallon su ba, ke kuma halinki ne haka. Kuma wannan hijabin sai kin cire shi dole, dan ba da hijabi zaki rinƙa yawo a cikin gidanki ba. Dan na ga har English wears aka saka miki a lefe, don haka dole kike saka kina gayu sosai yadda zaki riƙe attention ɗin mijinki a wajenki. Kada yake fita yana ganin mata a waje ya dawo gida kuma ya tarar da ke da doguwar riga da hijabi. Kin ga akwai matsala kenan. Duk sanda mijinki yake miki, ba shi kaɗai yake buƙata daga gare ki ba. Yana buƙatar ya kalle ki ya san ya auro mace. Kowanne miji yana son ya ga matarsa ɗas-ɗas. Dole ki riƙa yin kwalliya. In na ce kwalliya, ba wai ina nufin ki mayar da fuskar ki allon fenta ba. A'a, kwalliya daidai misali wacce ta amsa sunanta kwalliya. Aisha dai kanta yana ƙasa tana wasa da kafet. Anti ta ce, "Wannan kunyar ma sai kin rage ta, kunya ado ce. Amma in aka shiga daga ciki dole a ijiye ta, ballantana samarin yanzu da idon su yake a buɗe. Kowa burin sai ya aure shi ma ya irin abin da yake gani a fim ko kuma yake karantawa a littafi. To idan aka shiga daga ciki kuma ya ga ba haka ba, sai ki fara fita daga ran sai ya fara kallon wasu kuma daban." Ta ɗan yi shiru tana nazarin Aisha ta ce, "Wai ko kina saka bra ɗin ko har yanzu ba kya sakawa?" Aisha ta ji kamar ta nutse a gurin. Anti ta ce, "Magana fa nake miki." Ta ce, "Ina saka, anti." Anti ta ce, "In gani." Da sauri Aisha ta ɗago kai tana kallon ta. A ranta tana ta na shiga uku, me za ta gani? Aiko anti da kanta ta taso ta cire hijab ɗin, ta sauke hannun rigar, ta ga bra strap. Amma sannan ta rabu da ita. Ta ce, "Shi yasa na so ki taho da wuri saboda in samu in gama shirya ki da wuri, amma saboda makaranta dole na bari sai da kuka yi hutu. Gobe za mu fara." Ta fita ta jawo mata ƙofa. Washe gari aka fara yi wa Aisha gyaran amare, a shafa wannan, a turara wancan, a jiƙa wancan, a dafa wancan. Ita dai duk abin da aka saka ta yi take yi babu musu. Kullum kuma za a zaunar da ita a yi mata darasi. Wata maganar 'yan anti tana yi mata ji take yi kamar ta toshe kunnenta, amma hakan zai zama rashin biyayya kenan. Na haka dole take zama ta saurara, kuma tana ƙaruwa sosai da abin da take yi. Kwanan ta 2 a Kano anti ta yi musu rajista ita da Zahra a wani beauty center. 5 days training za su yi, kwalliya ake koya musu tun daga shafa mai zuwa saka kaya. Aisha dama ga ƙwaƙwalwa, don haka ta buɗe kanta ta rinƙa koyon abubuwan tana jotting muhimman point. A nan ta fahimci irin mayukan da za su dace da kalar fatar ta da irin shades ɗin kayan kwalliyar da ya kamata take amfani da su. Kwana 2 ana theory sannan aka fara practical, nan ma Aisha ta tsaya ta fahimta sosai. Sai take ganin ashe ma kwalliyar ba ta da wahala. Actually it is fun. Trial by error. In kai ka ga bata yi kyau ba sai ka sake, a haka har za ka samu abin da zai yi maka kyau. Rannan suna cikin yi, supervisors ɗinsu ta zo gurinta tana kallon ta tana ƙoƙarin zana eyebrow. Ta ce mata, "Ki bar shi, ba sai kin yi ba. Girarki mai kyau ce, an riga an zana miki perfect brow a halittarki. Sai dai kawai kike taje ta kina saita ta." Aisha ta yi murmushi ta ji daɗi a ranta. Ta tsaya tana kallon kanta a madubi. And for the first time she feels like ashe ni ma dai ina da kyau. Su Aisha suna dawowa gida kuma anti za ta saka ta a gaba da abinci ta saka ta lallai sai ta cinye. Ta ce, "Wannan ramar taki ma na ga alamar da har da rashin son cin abinci." Don haka sosai take feeding ɗinta abincin mai ƙara ƙiba, kuma babu laifi jikinta yana karɓar abincin. Don cikin kwanaki kaɗan sai ga Aisha ta fara cikowa. Ba anti Bilki ce kaɗai take ƙoƙari akan Aisha ba, kusan duk 'yan uwan Umma suna aiko da gudunmawarsu. Wasu sukan gayyace ta har gida su yi mata nasiha akan zaman aure da kuma hanyoyin da za ta mallaki mijinta. Ba malam ba boka. Matsalar Aisha ɗaya a Kano shine wata irin kewar Kamal da take ji, komai take hankalinta yana gurinsa, ko da yaushe cikin tunaninsa take yi, gashi kuma daga ita har shi sun zama busy dan ba sa samun damar waya sai da daddare, dan ita ba ta iya kiransa a gabansa anti, shi ma kuma shiru ya daina kiranta da rana sai da daddare in sun yi waya ce mata abubuwa ne suke cinkushe masa. Kwanan ta 10 abin ya fara damunta, dan bata taɓa tsammanin za ta yi har kwana 10 ba tare da Kamal ya zo ya ganta ba, amma kuma kunya ta saka ta kasa yi masa magana, musamman tunda yana gaya mata shi ma abubuwa sun yi masa yawa. A waya yake tambayar ta in akwai wani event da take son yi na bikin, ta ce masa babu komai. To ita da bata da ƙawaye ma wanne event za ta shirya? Amma ya matsa mata ya ce Khadija ta ce za ta shirya mata walima, don haka zai ba wa Khadijan duk kuɗin da take buƙata, ita za ta gayyato ƙawayensu tunda secondary school ɗaya suka yi, duk ƙawayensu ɗaya. Ta amsa masa da to kawai, amma a ranta tana jin babu daɗi, don ta san Khadija dai ita za ta yi walimar ta tunda ƙawayenta za ta gayyato, kuma ita za ta shirya komai. Sai kuma ta yi tunanin menene yasa Khadijan bata gaya mata sun yi wannan maganar da Kamal ba. Nan take ta kira Khadija a waya ta tuhume ta. "Khadija, ina fatan dai ba roƙonsa kika yi ba, ni fa ban yi niyyar yin komai ba wallahi. In aka yi wuni a gida shikenan sai ɗaurin aure da kai amarya."
Khadija ta ce, "Au gaya miki yayi, surprise fa na so in shirya miki. Shi yaya Kamal ɗin nan ba a yin sirri da shi, in ba kya so shi kenan." Sai kuma Aisha ta ji san bata kyauta ba. Me yasa ta kasa yarda da ƙanwarta ta ne? Bayan kuma tunda maganar bikin nan ta taso take iyakacin bakin ƙoƙarinta. Nan ta ba wa Khadija haƙuri, ta ce ta ci gaba da shirin walimar, ba wani abu. Har sati biki ya kama Kamal bai zo Kano ba, amma ya gaya wa Aisha ya je Yola ne har sau biyu, shi yasa. Bata dira wa ranta damuwa ba, amma tana cikin kewarsa sosai. Tana so ko yaya ne ta gan shi ta ji daɗi. Biki saura kwana 4 Anty Bilki ta kai ta gidan gyaran jiki aka yi mata halawa da dilka. Nan take fatar ta ta yi kyau sosai, ga laushi da
Dama kuma ita fatar ta ba mai ƙuraje ba ce, musamman saboda ba ta shafe-shafe. Washe gari da safe suka je salon, ana buɗe gashin Aisha kowa sai da ya yi mamaki. Anty Bilki ta ce, "Wai Aisha, yaushe kika yi gashi ne haka? Ni dai na san sanda kina yarinya baki da gashi." Mai salon ta ce, "Haka suke ai. Yawanci wadda ba ta da gashi a yarinta, in ta girma sai kiga ta fi kowa gashi. Wasu kuma tun na yarinta ne yake ɗorewa har girman su. Dama gashi Aisha ba ta taɓa relaxing gashin ta ba, don haka nan take sai ya ƙara wani tsawo kamar wanda aka jawo shi. Mai salon ɗin sai shafawa take kamar za ta ƙwace. Da yamma kuma suka je gidan lalle, jan lalle kaɗai aka yi wa Aisha a ƙafa da hannu. Anty ta ce ba sai an yi mata baƙi ba. Anty ta tambayi Aisha ina ɗinkunan fitar bikinta, ta ce yana gurinsa, shi zai ɗinka. Anty ta ce shi wa? Aisha ta sunkuyar da kanta. Zahra tana dariya ta ce, "Kamar fa take nufi, tela ne ai." Anty ta taɓa baki ta ce, "Yanzu sunansa ma wato ba kya iya faɗa. Ke dai Fulatancin kamar akan ki ya ƙare." Suna ta mata dariya, ita kuwa ta san ba za ta iya faɗar sunan Kamal a gaban Anty ba. Sai da ya rage biki saura kwana 3 sannan suka taho Dutse gaba ɗaya tare da su Anty. A lokacin gaba ɗaya Aisha ba ta da burin da ya wuce ta ga Kamal. Haka suka zo Dutse da kaya niƙi-niƙi na gudunmawar da ta samo daga 'yan uwan ummanta. A ranar aka je aka yi kafi, komai babu abin da ba a saka wa Aisha a gidanta ba. Hatta su deep freezer da gas cooker sai da aka siya mata. Kowa ya je gidan sai ya dawo yana bayar da labarin tsaruwar gidan da kuma kyawun kayan da aka jera mata. Wata cousin ɗinsu ta ce, "Ke kam kin dace Aisha, ga kyakkyawan miji da kyakkyawan gida, ga dangin miji masu kirki, ga kuma karatunki kina yi, babu abin da kika rasa, sai ki gode wa Ubangijinki." Aisha ta yi murmushi a ranta kuma ta ce, "Alhamdulillah. Allah shine abin godiya da ya haɗa ni da Kamal. Kamal shine ya completing rayuwata. Shine kuma ya samar da farin ciki ya kuma yaye min ƙuncin zuciyata. Allah ka bar ni da Kamal duniya da lahira." Da daddare ta yi tsammanin zuwan Kamal, amma shiru, babu shi babu labarinsa. Ta kira shi a waya for the first time ta yi masa complain. "Na ɗauka za ka shigo yau mu gaisa." Ya ce, "Na so zuwa Aisha, amma na ga gidan ne a cike yake da mutane. Ni ma a dole na haƙura ba don raina ya so ba. Amma kwana 2 ne fa kawai ya rage ko amaryata." Washe gari aka yi kamu a nan gidansu, amarya da kanta ta zauna ta yi wa kanta kwalliya wacce take ganin za ta dace da ita, kuma ba laifi ta yi kyau sosai. Dan duk wanda ya ganta idan bai yaba ba to kuwa ba zai kushe ba. Da yawa daga cikin 'yan uwan Kamal sai yau suka fara ganin Aisha lokacin da aka fesa mata nono aka buɗe masa fuskarta. Duk guri ya ɗauki guda da shewa, kowa yana kiran tabarkalla amaryar Kamal kyakkyawa. And Aisha really felt beautiful that day. Sai dai tana son ta ga angonta, tana son ta ji shi da kansa ya ce, "Kin yi kyau Humaira." Washe gari Friday za a yi walima, Khadija sai shige da fice take yi. Tun safe bata zauna ba sai da azahar ta shigo da kayan ɗinkin Aisha a hannunta ta ce, "Gashi in ji yaya Kamal ɗinkunan ki ne." Da sauri Aisha ta ce, "Yana ina?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Yanzu ya sauke ni a mota ya koma gida, su ma baƙi ne da su 'yan Yola duk sun zo." Aisha ta zauna a bakin gado tana jin babu daɗi a ranta. Tana kallon Khadija tana zuba kayanta a akwati, ta ce da Aisha, "Gwara in kwashe kayana in kai gidan Nafisa. A can zan riƙa shiryawa, kin san harkar biki yanzu sai kiga kayan mutum sun ɓata. Ke ma ki kula da naki, duk da dai duk kayanki an kai miki can gidanki, sauran kaɗan a nan." Aisha bata ce mata komai ba har ta gama ta ja akwatin ta fita. Walimar a gidan wani abokin Abba za a yi, daga nan gida Aisha ta shirya tare da su Zahra da Shema'u da sauran 'yan uwa. Sai yanzu ta yi nadamar ƙin gayyatar 'yan few friends ɗin da ta yi a makaranta. Dan ma Sa'adatu da Binta sun zo, ga Zahra da Shema'u. Dan ba a maganar Khadija, tana can cikin ƙawayenta da su ne kusan rabin jama'ar gurin. Ta ci kwalliya za ka iya ɗauka ita ce amaryar, dan masu hoto sai binta suke suna ɗauka, dan sun ɗauka ita ce amaryar, musamman saboda ita ce ta yi hairing ɗinsu. Sai da Shema'u ta je ta dawo da su gurin Aisha sannan suka gane ran amarya suke bi. Alhamdulillah an yi walima lafiya an gama lafiya. Washe gari kuma za a ɗaura fasting har sai mun gama Aisha Humaira insha Allah. Da safe da daddare kuma a kai amarya. Tunda aka tashi daga event ɗin Aisha take Jiran kiran Kamal amma shiru. Tana ta so ta kira shi ita ma, amma kuma yawan mutane ya hana ta, ba ta so a ga tana waya da angonta a rinƙa tsokanar ta. Khadija ranar bata kwana a gidan ba ma. Da daddare ta shigo ta kuma ɗaukar waɗansu kayan da za ta buƙata ta tafi gidan Nafisa za ta kwana a can. Ta ce gidan ya cika da yawa, ita kuma ba ta son takura. Sai wajen 11 duk ana ɗaki ana ta hira sannan Aisha ta saci jiki ta fito tsakar gida ta kira lambar Kamal. Sai da ta katse sau biyu sannan ya ɗauka ya ce, "Humaira." Ta ji wani daɗi a ranta saboda jin muryarsa da ta yi. Ta ce, "Na'am, ko ka yi bacci ne?" Ya ce, "Na ɗauka ai kin yi bacci ke, tunda kun sha taro na san kin gaji." Ta ce, "A'a, ban yi bacci ba, ina son in kira ka dai kafin in yi bacci." Ya yi shiru for some time sannan ya ce, "Na kasa bacci Humaira. Zuciyata babu daɗi." Ta ce, "Taron gobe ka saka a ranka shine har zai hana ka bacci?" Nan ma bai ce komai ba ta sake cewa, "Insha Allah za a yi lafiya a gama lafiya." Ya ce, "Amin, kina yi min addu'a dai ko?" Ta ce, "Eh, ina yi maka mana, kullum in nayi sallah sai na yi wa duk waɗanda suke close to my heart addu'a, sannan kuma ina yi wa musulmai baki ɗaya." Ya ce, "That means I am close to your heart, Humaira ko?" Ta ce, "Of course you are. Bayan mahaifana sai kai da Khadija." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Na gode Humaira. Na gode sosai da soyayyar ki gare ni. Kuma ina so ki saka a ranki cewa no matter what happens in your life, Kamal yana son ki, ina son ki sosai Humaira. Dan bayan mahaifana da Yakumbo ke ce next position a zuciyata. Kuma na san zan ci gaba da son ki ne har ƙarshen rayuwata." Ta sunkuyar da kanta tana wasa da 'yan yatsun ƙafarta ta ce, "Ni ma haka." Ya yi murmushin da ta jiyo sautinsa daga cikin wayar. Ya ce, "Na san da a gabana kike da yanzu kin rufe fuskar ki da hannunki saboda kunya ko?" Ai kuwa sai ta rufe fuskar ta kamar yana kallon ta tana ta dariya. Ya ce, "Ina son kunyar nan taki Aisha, ina son komai naki, please. No matter how much hard your life will become, don't change. Kar ki bar zaluncin azzalumai ko cin amanar maciya amana ya canza miki innocence ɗinki." Ta ce, "Ni kam waye zai zalunce ni, waye zai ci amana ta? Ko ma waye ban damu ba tunda ina tare da kai. Ka fiye min komai a duniya Kamal. As long as ina tare da kai bana jin akwai abin da zai taɓa zuciyata." Ya ce, "And you will always be mine, you will always be my Humaira. Ki je ki yi barci, kar ki kasa tashi." Ita ma ta ce masa ya je ya yi barci, gobe kar ya makara zuwa ɗaurin aure. Washe gari tun da Aisha ta tashi da asuba bata koma ba, tana kallon ana ta shirye-shiryen abincin baƙi da kuma abincin breakfast, amma bata tashi ta taya su komai ba. Kawai jin ta take babu daɗi, wani irin missing ummanta take yi. Ta je can ƙarshen ɗaki ta haɗa kai da gwiwa ta fara rera kuka a hankali marar sauti. Wai yau za a ɗaura aurenta amma babu ummanta, ta rinƙa lissafo abubuwan da umman za ta yi da a ce tana da rai. Gaskiya maraici ba ƙaramin ciwo ne da shi ba, musamman rashin uwa. A haka Anty Bilki ta shigo ta same ta, ta zauna ta dafa ta, ta ji jikinta har ya fara zafi ta ce, "Aisha, lafiya kike wannan kukan haka, wani abin kike so?" Ta shiru bata ce mata komai ba. Anty Bilki ta ce, "Umman ki kika tuna ko?" Nan ta gyaɗa mata kai a hankali. Anty Bilki ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na san yanzu da a ce tana ganin ki da babu komai a zuciyarta illa farin ciki. Farin cikin yadda rayuwa take tafiyar miki, farin cikin cewa yau za a ɗaura miki aure a kai ki gidan mijinki. Babu abin da kowace uwa take buri akan ‘yarta irin wannan ranar, ranar da za ta kai ta gidan mijinta lafiya lau. To ki saka a ranki cewa kamar ummanki tana kallon ki ne, kamar tana tare da ke ne, kuma za ta raka ki har ɗakin ki. Kin ga kuwa ai ba za ta ji daɗi ba kuma in ta ga kina kuka. Na fi son ki zama mai godiya ga Ubangijinki, ki rinƙa tuno abubuwan alkhairin da suka same ki a rayuwa, sai ki yi godiya akan abubuwan da kika rasa. Sai ki ga Allah ya ƙara buɗe rayuwarki." Haka ta yi ta mata nasiha har sai da ta ga ta daina kukan ta share hawayenta. Ta saka ta ta tashi ta shiga wanka ta fito ta shirya ta yi kwalliya daidai misali da wani jallas ɗinta mai adon fari da baƙi. Ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Ta yi murmushi da ta tuno cewa Kamal ne ya ɗinka mata. Ta yafa farin mayafi ta saka sarƙa da ɗan kunne na fararen stones. Ta fesa turarenta sannan ta koma ta kwanta ta rufe idonta kamar mai bacci, amma ba bacci take ba. Tunanin sabuwar rayuwar da za ta shiga take yi. Tana jin tsoro a ranta amma kuma in ta tuna da cewa Kamal will be by her side sai ta ji ta manta da damuwarta. Zahra ce ta kawo mata breakfast ɗinta ta ci kaɗan. Tana jin a tsakar gidan ana mitar Khadija ba ta zama ana yin aiki tare da ita. Aisha ta yi murmushi a ranta ta ce, "Khadija in ta zauna ma ba za ta taya ku aiki ba, gwara ma da ba ta nan da yanzu an yi faɗa da ita da Shema'u ko 'yan uwan Shema'u." Don duk da cewa Murtala ya zo har gida ya ba da haƙuri, amma har yanzu Shema'u ba ta manta cin amanar da Khadija ta yi mata ba.
Kuma Aisha ta fahimce ta.
Ƙarfe 10 ne ɗaurin auren, kuma a nan masallacin ƙofar gidan su Aisha za a ɗaura, don haka tun wajen 9:30 gurin ya fara cika da mutane. Abba sai kaiwa da komowa yake yi, ya yi kwalliyarsa sosai, kana ganin sa kaga uban amarya. Gashi tun da wannan shine taro na farko da zai fara yi, duk ya gayyaci manyan mutanensa, manyan 'yan siyasa, kwamishinoni har da tsohon gwamna na Jigawa, saboda kusancin masallacin da gidan duk abin da ake yi suna jiyowa a cikin gida. Aisha kam tana ɗaki a zaune, duk jinta take wani iri. Ta yi ta kiran namba ɗin Khadija ta zo su zauna tare amma ba ta shiga. At least tana ganin in Khadija ta zo za ta ɗan fi jin daɗin zaman. Tana nan a zaune mama ta shigo, ta zo ta zauna kusa da ita tana tsokanar ta. Aisha ta ja mayafinta ta rufe fuskarta tana murmushi. Mama ta ce, "Ina ƙawayenki ne Aisha? Ai kamata a ce su za su zauna tare da ke tunda ita waccan gallafirin ta tafi ta barki ke kaɗai." Sai kuma ta fara yi mata nasiha mai ratsa zuciya akan zaman aure, yadda addini ya tanadar da komai na harkar zamantakewar aure, da yake ita mama mace ce mai addini sosai. Suna nan a zaune suka jiyo muryar Faruk a tsakar gida yana cewa, "Ina amaryar ne ta ɓuya? Na gano miki angonki yayi kwalliya sosai, yayi kyau. Bara in ga taki sai in tantance waye yafi kyau a cikin ku." Nan ya ɗauko wayar sai yana ta nuna wa mutane hoton da suka yi da Kamal yanzu a waje. Kowa ya gani sai ya yaba. Ya shigo har ɗakin mama ta kore shi ta ce kar ya damu Aisha. Amma duk da haka sai da ya zo ya nuna mata hoton. Ta ɗago kai ta kalla. Kamal ne ya yi kyau sosai cikin farar shadda da ta sha orange ɗin ɗinkin. Ya saka orange ɗin hula. Fuskarsa ta yi fes, da ka gan shi ka ga ango. Ta sauke kanta ƙasa tana jin bugun zuciyarta yana ƙaruwa. Kamal angonta. Da sauri Faruk ya koma waje don ya ji an fara magana ta loudspeaker. Kar a je a ɗaura baya nan. Aisha ta baza kunne tana sauraron ɗaurin aurenta. Suna ji aka gabatar da siga amma ba sa fahimtar abin da ake cewa har aka gama aka ba da sadaki. Aisha ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Mama tana zaune a gefenta sai suka ji mai sanarwa ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. An ɗaura auren Kamaluddin Usman da amaryarsa Khadija Zayyan akan sadaki ₦20,000." Numfashin Aisha ne ya tsaya cak, sannan tunaninta ma ya tsaya. Ta ɗago idonta ta sauke su akan ƙaton hoton Khadija da yake rataye a bangon ɗakin. Tana ji mama ta miƙe da sauri kamar an tsikare ta ta hanyar waje. A bakin ƙofa suka kusan yin karo da anti ita kuma ta da take ƙoƙarin shigowa ɗakin. A tare suka fara magana. "Kin ji matsalar da aka samu ko? Wa za mu aika waje ya gaya musu sun yi kuskure da ba Khadija za a ɗaura ba da Aisha ne?" "To ai babu ɗan aike, duk mazan suna waje, amma na san su ma ai yanzu za su gyara. Ai abban su yana gurin, zai faɗa cewa mistake ne." "A'a, ni dai bara na sa mayafi na na fita da kaina, sai an gyara hankali na zai kwanta." Da sauri Anty Bilki ta shigo ɗakin ta ɗauki mayafi ta kalli Aisha wadda har yanzu hoton Khadija take kallo. Ta fice waje da sauri. Ta jima shiru-shiru bata dawo, sai kuma Aisha ta ji hayaniya a tsakar gida. Muryar babban wan ummansu yana faɗa, "Me ya kai ki fita waje cikin maza? Mu ba duk muna gurin ba, me za ki iya yi wanda mu ba za mu iya yi ba? Gashi na yanzu guri gaba ɗaya ya hargitse." Anty Bilki ta ce, muryarta tana rawa kamar mai kuka ko kuma mai shirin kuka. "Wallahi sai ya sake ta, wannan wani irin cin amana ne haka? Ƙanwar ta uwa ɗaya uba ɗaya, ina Zayyan ɗin yake? Ya zo ya yi mana bayani mu ji, tunda na san dole da haɗin bakinsa aka shirya wannan munafurcin." Ya ce, "Ke wace irin yarinya ce ne? Wato ban isa in ce miki ki yi shiru ba? Ni ban fita yanzu in samu Zayyan ɗin. Shi kuma angon ina za ki gan shi? An ce fa tun kafin a gama ɗaurin auren ya bar gun." Anty ta ce, "Gidan iyayensa zan je in same shi. Ya kalli cikin ido na ya gaya min cewa ya fasa auren Aisha, ƙanwarta ya aura." Duk abin da suke cewa Aisha tana jin su amma ta kasa tantance takamaimai me suke nufi. Har yanzu hoton Khadija take kallo. Doguwar riga ce a jikinta sleeveless, ta ɗora boyfriend jacket a sama. An yi mata kitso, gashinta ya sauko har kafaɗarta. Ta ɗaura bel a kanta. Aisha ta tuno lokacin da aka ɗauki hoton ranar graduation party ɗinsu na secondary school. Babu yadda ba a yi da ita ba su ɗauki hoton tare amma ta ƙi saboda ta san ana wankuwa, duk wanda ya gani sai ya yi mata dariya saboda she is ugly. Yes, she is ugly. And nothing can change that. Mutane can be foolish su ce mata tana da kyau amma deep down sun san bata da shi. Wani ma har zai iya tunanin zai rufa mata asiri ya aure ta saboda yana ganin zai iya manage da ita, amma deep down he wants someone like her sister, her only sister, her very beautiful sister. Wanne namijin ne ba zai so ya auri someone like Khadija ba? Wanne namijin ne zai so ya auri someone like her bayan ga Khadija a gefe? Hatta Kamal ɗinta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jiyo hayaniya a tsakar gida.
Hayaniya ake yi saboda Kamal ya fasa aurenta a ranar ɗaurin auren su. Ya fasa aurenta saboda ba ta da kyau. Ya auri ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya saboda tana da kyau. Kuma shi kyakkyawa yake so kamar sauran maza. Ta jiyo muryar abbanta ya shigo, ta jiyo faɗan Anti Bilki kamar har ana riƙe ta ana ba ta haƙuri. Abba yana magana, "Ya kike so in yi ne, Bilki? Idan ke ce a matsayina, me za ki yi a kai?" Ta ce, "Zan hana shi auren su dukka biyan. Wallahi ko ya dawo ya ba da haƙuri, in ni ce da iko ba zan ba shi ko ɗaya daga ciki ba. Tun da ya nuna shi ba mutumin kirki ba ne ba." Abba ya ce, "To ita kuma yarinyar yaya zaki da ita?" Cewa ta fa idan ban aura mata shi ba, wallahi sai ta shiga duniya. Kin san Khadija kuma za ta aikata abin da ta ce. Da sauri Anti Bilki ta ce, "Sai in saka bulala in zane ta, in sa igiya in ɗaure ta, in rufe ta a ɗaki, in ga inda za ta je." Aisha ta miƙe tsaye a hankali ta zo bakin ƙofa. Ta ɗaga labule tana kallon su. Suna haɗa ido da abbanta, ya sauri ya ɗauke kansa ya hanyar waje. Ta kare musu kallo gaba ɗaya. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.